Jini ɗaya, jini ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Na'am.
Ya Sani. Ka yi baƙuwa.
Baƙuwa? Wace ce?
Wace ce ka san za ta iya zuwa neman ka?
Kada yake ce Zainab, ‘yar gidan Malam Ayuba.
Ita fa. Kuma na san idan Baba Ado ya ji babu abin da zai hana shi ɗaukan mummunan mataki. Na san shi ne abin da ya fi tsana.
Na sani, ki shiru da Allah ka ji. Ina so.
Jini ɗaya ni da ke mun zamo soyayya. Rayuwa inda ke ban biɗar wani abinci. Jin sanyayyar muryar ki na yaye mini kunci. Jini ɗaya ni da ke maka zamto. In babu ke nima babu ni dole zana mace.
Zainab.
Kada ka yi min faɗa ko ka ga ban yi daidai ba dan na zo gida neman ka. Na kasa saita zuciyata ne.
Na sani, ba kuma zan miki ba. Amma ki sani zuwanki nan komai zai iya faruwa. Ƙanin mahaifina Ado ya shirya aiwatar da duk abin da biki tsammani ba.
A cikin soyayya akwai sadaukarwa, akwai fuskantar dukkanin wata matsala.
A ciki kuma akwai ƙoƙarin bawa masoyi kariya, ta yadda ko da furci mara daɗi aka furta masa, a ciki ko ina kyautata zaton har da cin mutunci.
Cin mutunci, wulaƙanci, ka bar su su sha'aninsu. A kanka na jure rashin haka. Abin da ba zan jure ba shine rashin ka.
Na sani, Zainab, kunnuwana ba za su jure sauraron cin mutuncinki ba. Haka zalika, idanuwana ba za su jure kallon hakan ba.
Sani, na sha wahala.
Ba ke kaɗai ba Zainab, yanzu me ke tafe da ke?
Na saci hanya ne domin na zo na faɗa maka na yi kewarka. Kuma an cire ni a makarantanku, ba zan ƙara zuwa ba.
Haba Zainab, wannan wace irin magana kike faɗa? Zainab, karatunki fa?
Ni ba karatuna ne damuwana ba, kai ne damuwana.
Ande. Ande. Ina Sani?
Haba Ado, ni aka shigo a fusace.
Ina Sani? Aji an ce gidan mai itacen nan ta shigo na angon. Kuma na san ba wanda ta shigo gani sai Sani.
Ya tafi makaranta.
Eh?
Ya tafi makaranta.
Makaranta? To kin ji ko? Wato ta zo sada a wani guri ko? Okay.
Haba Ado. Su fa yara ne, ba sai an musu wannan ta ƙarfi sannan za a samu abin da ake so ba. Ya kamata a bi su a hankali.
Abuwa a hankali, kan dai ko kin manta ne? Su waye sanadin mutuwan babban yayanmu? Su waye suka kashe shi? Ko kin manta ne? Mu bar wannan magana ya tafi a banza? Bari in fita, bari in je in dawo.
Ba zan iya jure rashin ka. Me isa rigimar iyayenmu ta shigo cikinmu?
Ba za ka fito mana da mafita ba?
Zainab, kullum shi ne aikin da nake yi. Ina so mu lallaɓa mu bi su a hankali, mu nuna musu ba za mu ƙara bijirewa maganarsu ba. Daga baya sai mu fito da wata hanyar.
Wata hanya ce wannan? Don Allah ka hanzarta fito mana da hanyar da za ka cece mu, don ba zan iya jure rashin ka ba.
Ba shi ne abin da ya kamata ku tattauna ba a yanzu.
Bilkisu.
Ku yi haƙuri, na zo na sanar da kai ya kamata ku gaggauta rabuwa.
Idan muka rabu yanzu, ban san sanda za mu sake haɗuwa ba.
Sai ya fi muku sauƙin sake haɗuwa ba tare da wata matsala ba.
Me kike nufi, Bilkisu?
Baba Ado.
Ya yi me?
Ya dawo, yana shirin fitowa yanzu.
Tashi, tashi.
Daga ina kike? Ina kika je?
Ba ko ina.
Ba ko ina? Me fito da ke nan gurin?
Na je.
Fara gudun ka zo mu a yankin kwana. Kun gama guje-gujen? Kun gama ɓoye-ɓoyen? Ɗan gidan waye wannan? Ɗan gidan waye wannan? Ba gidan mai itace ba ne?
Ba ita ba ce.
Ba ita ba ce? Wani sharuɗa na gindaya ma kanta?
Ka ce ba ni ba su.
Ba ka ba su. Me ya haɗa ka da ita?
Ba ita ba ce wacce kake.
Ba ita ba ce. Me na gaya maka kansu? Ke kuma babu abin da jini na zai da jinin ki. Ni da shi jini ɗaya ne. Ba abin da zai haɗa mu da mummunan jinin ku. Bari in baki babban saƙo. In kin je kya gaya mishi. Ba sai kin gaya mai ba, idan shi zai gane mai. Ki gaya ma ubanki. Ayuba mai itace don uban shi. Ni ne miki wannan. Ba ma sai kin gaya mai ba. Wannan saƙo ne na farko kafin sa shi bugun zuciya har sai ya mutu. Sani, amma ka san kai wawa ne ko? To wallahi tallahi Sani, idan ka ce taurin kai zaka zuba da ni, na rantse Allah ba za ka yi ba. Na rantse da Allah. In ba rashin hankali da wawanci ba da rashin hangen nesa ba, ka rasa yadda za ka yi soyayya da shi sai gidan jikan mai itace, gidan mai itace. So nawa na ja maka kunne?
To wallahi tallahi wallahi idan yayi wasa, idan ban cire shi makarantar ba, yana tare nan bane dai ya je ta je ba za su haɗu ba. To in ban cire shi a makarantar ba, Allah ya tsina.
Haba Ado.
Na rantsi da Allah.
Haba Ado, sai ka ta faman faɗa, wa'annan fa yara ne.
Wa yaro? Wannan yaro? Ya san soyayya, ya san kin so? Yaro? Ya fita daga dokokin gidan da abubuwan da na shirɗa mai ya tsallake ya je neman wani ɗan gidan da jika mai yace ba. To wallahi tallahi bai yiwuwa, ba yaro bane, tunda har ya san me so, ya san me ki. Kai bari ma ka ji. Ka san bala'in da suka caza mana? To idan baka sani ba, 'yan gidan su ne ajalin babanka. Su ne sanadiyar mutuwar babanka. Ba wannan magana ba, daga yau idan ba Bilkisu na ganka da ita ba, billahi la ilaha sai na kana ka. Bilki.
Bilkisu.
Bilkisu.
Ore yana nufin cewa kaga Bilkisu ita ce uwarka, ita ce kuke jini ɗaya. Wannan ko an ganka da ita ba matsala. Ka gani? Abin da kake nufi kenan ko Ado?
Eh, na ga maka. Ka tashi ka ban guri. Ka tashi ka ban guri. Na rantsi da Allah, rantsi da Allah kake ƙara ce mai yaro. Yaro ne in ba dan banza ba, dan iska kawai ga abin da muke so kawai sai ya nemi ya tarwatsa mana abin nan zumuncin mu.
Ba dole a gaya mai, amma idan gaya mai dole za a gaya mai Bilkisu zai aura. Duk abin shi ba sai Bilkisu ba. Amma kai sai kai ta faman faɗa ba, ni ba ana son wannan faɗan naka da wannan hayaniyar naka. Ko ta ina ba ka da sauƙi, Ado?
Ni dai magana ne ya riga na gaya mishi akan wannan maganar, dole nan gidan wallahi fansa ke tsakaninmu da su, na rantsi da Allah. Ba wani abu sai fansa.
Jini ɗaya ne da ke mun zamo soyayya. Rayuwa inda ke ban biɗar wani abinci. Ji sanyayyar muryar ki na yaye mini kunci. Jini ɗaya ne da ke maka zamto. In babu ke nima babu ni, dole zana mace.
Ka yi haƙuri.
Baya so na.
Yana son ka. Wai sun ce hakan shi ne so, saboda shi ne zai tabbatar musu da cewa mun gaji gaba da ƙiyayyen da ke tsakaninsu.
Ba na tunanin zan iya ba da gudunmawa a wannan ɓangaren, domin ba zan taɓa gaba da dangin Zainab ba.
Duk saboda son da kake mata?
Ƙwarai da gaske. Na san za su yi rigimarsu su gama.
Duk saboda son da kake mata?
Tsaya. In kin ki wallahi tallahi zaki ta dakon soyayyar shi shekara da shekaru. Kina ganin dai karatu yake muke yi yana wucewa ko? To na gaya miki, kina ganin kirikiri, wallahi tallahi sai dai wani ya ɗauke shi. Sai dai ki zama poster. Poster za ki koma. Allah.
Ku ji tsaya, ku ji tsaya, ku ji. Yanzu ki sa abin da za mu yi. Za mu je mu janye Junaidu ne. Ke kuma sai ki je ki same shi ki mishi magana.
Kina ganin zai amince?
Ke, kalle ni nan da kyau. Na rantse da Allah in yau baki faɗa mai ba, haka zaki ta cigaba da dakon soyayyar shi shekara da shekaru. Gashi karatu muke yana tafiya. Ina gaya miki wallahi kina gani sai dai kiga wata ta yi wuf da shi kina tsaye. Na rantse. Amma in kika zauna kina bubbuɗe mana ido, kika zo gidansa Haulat kina dariya, ba abin da ya dame ni wallahi. Ko ba haka ba ne?
Dariya ko kuka?
A kuka ma.
To ya zan Kafin nan ido Kafin nan ido ya rena fata.
Ba ruwana. Yau dai ga ki gashi.
Eh mana.
Junaidu! Sani! Malam Sani, Malam Sani.
Saratu kenan. Sarakan buga ƙararrawa.
Allah sa dai ba haushi na ka ji ba.
Ai in ma kin ba shi haushi, shi ma wata rana za ta koma kan shi ai.
A'a to, dama aiki juyi juyi ne, wata ran dole ya koma kan ni.
Sosai.
Kai dai bari kawai. Ai ka san buga ƙararrawa ba daɗi. Don ni ma na taɓa yin ta a baya.
To ku tsaya. Dalilin da kuka ga ina mata dariya, saboda na san a duniya abin da ta fi tsana kenan buga ƙararrawa, gashi kuma ya dawo kanta.
To ni yanzu ku dakata, ba ma wannan ba, Malam Junaidu. So nake mu tattauna, za mu ɗan yi wata magana. Kai ko Malam Sani, ka je ga ƙawar mu can tana jiran ka.
To Allah sa dai ba laifi ne ba.
Ƙawata.
Allah ya sa ba gulma za ku.
Ta irin gulma.
Mu je.
Ƙawata.
Sannu.
Yawwa, Zainab ke ce?
Ya makaranta?
Makaranta ga ta nan muna yi. Ke banda ke a cikin tattaunawar tasu?
Banda ni.
Na lura tattaunawar tasu tana da tsawo. Ni zan tafi.
Sani.
Na'am.
Dama saƙo na kawo ma.
To, saƙo. Ki faɗa min menene a cikin saƙonki.
Duba za ka gani ai.
Zainab.